Kuke gani, mai girma gwamna kenan kai tsaye daga cikin gidan talabijin na ARTV, inda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo ya gabatar da fili ga hukumar Northwest Development Council, kuma ma'aikatan clinic na wannan na asibitin da suke cikin wannan gida na ARTV suka zo za su karrama mai girma gwamna da award. Dukkaninsu da kuke gani nurses ne. Kai, na za ka ne wai? Dan gyara. Da kuke gani su nurses ne, kuma ga su gashi nan suna addressing din mai girma gwamna. Kuma kamar da kuke gani, gashi nan akwai award na musamman da ita MD ta ARTV za su bawa mai girma gwamna, kamar yadda kuke gani. Dan gyara mu gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kuma dan gyara mu gani. Dan gyara, dan gyara mu gani. Kai kaɗan mana haka, rikodin zamu tunda ya gama da kamar yadda kuke gani. Dan gyara mu gani. Dan gyara mana magana.
Yawa ga ba mu samu ba a samu mu ba samu ba mu muke.
Shi nan mai girma MD.
4 plus 4. Sai ka yi takwas wallahi.
Sannan kuma su ma suka haɗu suka yi nasu sa karramawa ga mai girma gwamna, musamman saboda da yake na kawo ci gaba. An samar da sabon janareto, an samar da sabuwar transformer, an samar da kayayyakin.
A dawo da Kano kamar sabuwa.
Gidan talabijin na Abubakar Rimi ya kusa zama rushewa saboda ko ma'aikata ba sa zuwa.
Allura ne da daddare yadda na ɗauka wallahi.
Babu komai na aiki, amma cikin ikon da kuma sahalewa da yarda ta mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙoƙarin ganin cewa wannan gida ya samu ci gaba yadda ba a zato. Wanda ya kalli ARTV yanzu zai ga hoto tar murya. Sannan kuma ga sannan bayan nan
Wannan uzuri ya ƙara ma shekara 8.
Allah ya saka maka da Allah ya saka gama lafiya.
So masu kallo, kamar da muka kawo muku, gashi nan kuna gani. Saboda haka gashi nan mai girma MD ta na miƙa wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wannan award da suka bashi da kuma ƙungiyar 'yan jaridu na wannan gida. Kamar yadda kuka ji, ita mai girma MD ta wannan gida ta gabatar kuma ta yi wa mai girma gwamna bayani.
Gaba ɗaya na wannan gida, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. So alhamdulillah, kamar da kuka gani, ga mai girma gwamna yana godiya, kuma gashi nan zai ga wayannan likitoci. Bari mu gani. Sorry, sorry. Wayannan nurses na wannan asibiti da yake cikin wannan gida na ARTV, ga sunan za su ɗau hoto da mai girma gwamna kamar yadda kuka gani. Kamar yadda kuka gani, ga mai girma gwamna shi. Okay, kamar yadda kuka gani, ga mai girma gwamna nan yana ɗaukar hoto tare da waɗannan bayan, kamar yadda kuke gani. Sai mun buɗa, mu yi baya, mu buɗa. Darakta, a ɗan yi baya kaɗan. Yawa. So gashi nan mai girma gwamna ya karɓi award, kuma waɗannan nurses na wannan asibiti da ke cikin gidan talabijin na ARTV su ne suka zo suka kawo jinjina ga mai girma gwamna, kuma ya musu hoto kamar yadda kuke sun yi hoto tare, kuma ya yaba musu. Ga kuma mai girma MD nan tana ƙara jinjina godiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar yadda kuke gani. Kuma za mu iya cewa wannan shine ƙarshen wannan ziyara aiki da mai girma gwamna ya kawo wannan gida na ARTV. Makasudin zuwan sa dama mun gaya muku cewa mai girma gwamna ya zo ya ƙaddamar da fili da ya bawa mai hekta 2, wanda ya bawa hukumar Northwest Development Council.
Wato hukumar kula da yankin arewa maso yamma na Najeriya, kamar yadda kudu ma suke da nasu, mai girma gwamna ma ya ba su hedikwata kenan a nan inda ake expecting sa da su gina sabuwar hedikwata su a nan jihar Kano. Eh. Na kusa yanzu makwa. So alhamdulillah, za mu iya cewa wannan taro ya zo ƙarshe, kuma mai girma gwamna za a ce nan.